Asirin wata matar aure a Kwara ya tonu yayin da ta ƙulla yin garkuwa da mijinta kan wani saɓani da ya shiga tsakaninsu. Jama'a, barkamu da haka, barkamu sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Ko kuma ta ku danna subscribe. Ga cikakkun labaran. An gurfanar da wata matar aure, Delu Ali, a gaban kotun majalisar da ke Ilorin, babban birnin jihar Kwara, bisa zargin ƙulla yadda aka yi garkuwa da mijinta kan wata gardama da ya haɗa su. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa matar ta sa an sace mai gidan nata ne kan saɓanin yadda za su raba wasu shanu a tsakaninsu. A cewar jami'in hukumar 'yan sanda, wasu 'yan Fulani sun sace mijin matar ne mai suna Alhaji Ali Shehu a ƙauyen Share da ke ƙaramar hukumar Ifelodun a jihar Kwara. Ɗan sandan mai shigar da ƙara ya shaidawa kotu cewa yayin da suke tsananta bincike, ya nuna mana cewa Delu Ali ya haɗa baki da wani ɗan uwanta mai suna Sani, wanda har yanzu bai shiga hannu ba, suka sa 'yan bindiga suka yi garkuwa da mijin matar. Alƙalin kotun mai shari'a Folake ta umarci a garkame wacce ake ƙara a gidan gyaran hali, kuma ta ɗaga sauraron ƙarar zuwa ranar 12 ga watan Yuni na 2022. Lamarin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa na ɗaya daga cikin ƙalubalen tsaro da Najeriya ke fama da su, musamman a jihohin arewacin Najeriya. A wani labari kuma, wani Alhaji ɗan Najeriya ya maida maƙudan kuɗin da ya tsinta a jakar a Madina. Halin kirki a koda yaushe abin yabo ne. Wani maniyyaci ɗan jihar Sokoto ya yi abin a yaba masa yayin da ya tsinci jakar ɗauke da kuɗi a Madina. Mutumin mai suna Arzika Bakaya ya tsinci ƙaramar jaka ɗauke da kuɗi, amma bai wata wata ba ya kai wa jami'an don maida wa mai ita. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.